Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, alfashan zina. Laifi ko mummunan laifin nan na zina. Muqaddamatun wa rawadi'u. Haka abubuwan da suke kusanta mutum da kuma gargaɗin da biyo bayan wannan maganan wannan laifi na zina. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin talukai. Allah ya haramta alfasha ta bayyane da ta ɓoye. Hifazan alal afradi, don tsare al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa siyanatan lil mujtami'ati, da kuma kare zamantakewa daga halaka, kare al'umma daga rushewa. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah ya halatta halal, ya kuma sauƙaƙa halal ɗin nan. Allah ya haramta haram, ya kuma nuna girman haramcin nan. Na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kana min ahsanin nasi khuluqa. Annabi ya kasance ya fi dukkan mutane kyawawan halaye. Wanda ya kamata mabiyin Annabi ya fi dukkan al'umma kyawawan halaye. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala sa'ir nabiyina wa ala alihi tayyibin. Allah ka yarda da sahabban manzonka sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Allah ka sa mu ciki cikin tsarkin sunayenka. Bayan haka jama'a, a gurguje, fattaqullah, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu sani anna min alamati tuqa, daga cikin alamomin tsoron Allah na bayyane, kaffun nafsi an mawaridil halaka, tsare rai gaba ɗaya daga mahalaka. Wannan rai al'amaratu bisu, to mutum ya yi mata iyaka, ya yi mata burki daga duk wani abu da zai halaka ta, da sha'awoyi da shubuhohi. Ɗan uwa musulmai, a gurguje, ja al-islamu harisan bi tashri'ati, musulunci ya zo da dokokinsa ala sumuwil anfusi, bisa ɗaukaka rayuka masu mutunci su daɗa mutunci, wa taharatuha, da tsarkake rai ko rayuka, nahiyan amma waɗina raibi, yana haramta duk wani abun tuhumta, wa amakin alkhalal, hatta wuraren alfasha. Fa bayyana alhalala wa sharrafa sahibahu. Allah ya yi bayanin halal, ko ya bayyana halal, ya kuma ɗaukaka darajarsa duk mai bin halal ɗin nan, mai aikata halal. Wa naha anil harama, ya haramta haram. Wa wada al hududa, ya sa iyakoki da dokoki masu gargaɗi daga aikata wannan haram ɗin. La yazigu illa hadi. Yace innal ladina yuhibbuna an tashi al fahisha, mutanen nan da suke son alfasha ta watsu, tunda akwai wasu mutane suna nan a gefe, su ne fatan su mutumin kirki ya lalace, mutumin kirki ya aikata abin kunya. Ana bin sa dare da rana, ina zai tuntuɓe, ina zai tuntuɓe, don a watsa, ba a ga tuntuɓe a gyara masa ba, gyarawa na karamci. A'a, su dai a ce ya yi kuskure, su dai a ce ya yi laifi. Wannan mutane tun dauri ake haka. Ka duba inda aka tuso Annabi, ana son sai an tsinka shi.
Allah ya kare shi. Da aka tashi abin aka dinga watso masa, aka dinga watso masa, ƙarshe da aka watso wani taɓon sai kan matarsa Aisha Umma radiyallahu anha. Sai dai Allah sai ya daɗa mata daraja akan daraja. Wannan ya janyo ayoyi 10 kusan surar ma kudungurun ɗinta tana magana ne akan ta. Ana karanta su akan mimbarori, ana karanta su a cikin Alƙur'ani, wanda ya nuna ƙoƙotanta, ya nuna kuma ƙasƙancin masu irin wannan sana'a, masu neman ɓata mutane, ɓata imma mai kuɗi wa imma malamin addini wa imma menene, duk wanda ke da mutunci shi dai ya zama su zabgo shi ƙasa ya zama daidai da su, ɓata matansu ko ɓata 'ya'yansu. To duk masu wannan ra'ayi tunaninsu su dai su ji labari ƙis irin wannan su ci gaba da yaɗawa. Fil ladina amanu lahum azabun alim. Haka Allah ce suna da azaba mai wahala, wanda duk suke son wani ya ɓaci, wani ya ɓaci, a ɓata shi. Wani lokaci ma in an rasa abin da za a ɓata sai a shirya ƙarya a mulmula ta a jingina wa mutum.
Karamakallah. Masu irin wannan idan ka fahimci kana tare da su, za ka iya musu Allah ya isa.
Ana iya masu in ma baka yi ba Allah ya ishe ka. Don menene wanda suke nema tun da suna da yawa ne yawan da ba iyaka. Sai abin da ka gani, sai abin da ka ji. Idan ka ji wani abu, abin da kake a ɓoye ya ninka wannan yawa. Allah ya isa ba wani abu ne ba mai muni cewar an ba su da Allah. In ka ce mutane ka bar mutum da Allah shi kenan, kamar ka ce masa Allah ya isa ne. Sai dai Allah ya san mu a Hausa ta fi muni. In mutum ce Allah ya isa to ana jin ko shiru kai ka ce to shi kenan je ka. Haka ne ka ga ya fi ma to je ka. Allah ya hukunci tsakanina da kai. Allah ya isa ne. Amma dai so samu ne ka roƙi Allah shi su. Tunda haka annabi yake ta yi. Duk waɗanda suka neme shi da sharri sai da ainihin yana nema musu gafara, sai da aka ma hana masa. Ka dubi wanda ya shirya ƙaryar ya ɗauki nauyin watsa ta, annabi ya yi masa sallah. Amma fa daga kan shi an hana annabi yin sallah ire-iren su. Inda wanda ya shirya wa Aisha da sauransu ɗansa nagari ne. Da ya mutu, ɗansa ya zo ya samu annabi, Allah na abin da nake roƙo wurin ka ya ka bani rigarka da kake sawa. Ba wai saboda bai da riga ba ne, yana neman albarka da rigar annabi, ba ni rigarka zan wa babana lufafa da ita. Saboda dai mutane su gano, saboda ana mana kallon domin ya bata musu gida. Shi kenan annabi ya zo aka ɗauko har an sa shi a kabari aka fito da shi, aka sa shi a rigar annabi, ya yi masa du'a'i na daban, aka mahir da shi kabari, ya yi masa sallah da haka. Da can sahabbai wasu sun nemi su hana, ka kusan ya yi kaza, ya ce ba komai. Istighfaran ya bai daɗa masa bai rage masa. Mutum abin da ya aikata shi zai same shi. Shi kenan shi haka, amma a ƙarshe sai ga ana ja kakka sake haka. An gama daga wannan. Wa'inda mutane kaga abin nan har manzon Allah irin haƙurinsa, irin juriyarsa sun kusa su sa shi kuka akan mimbari. Ai sai Allah. Amma muna fata mutane su wanke zuciyarsu. Wannan magana na yaɗa jama'a mugun abu ne, bai da daɗi. Yana haifar da shaiɗan na cin nasara ta wajen wannan. Wannan dai shine sakamakon masu aikata haka. Ajal haka yake, laqad qadat sunnatullahi. Sunna Allah ta riga ta gudana. An zartar da ita, ta riga ta zartu. Annal umama la tafani wal quwwa la tad'ufu. Al'umma ba za ta kare ba, kuma al'umma ba za ta yi rauni ba. Wa tubtala ainihin ta samu jarrabawa illa hina tasqutul himam, sai lokacin da himma su ta faɗi ƙasa. Himma bi ma'anar kalima, himman karuwa daga alfasha ko daga ainihin karanta, da kuma himman tsayawa a aiki daga faruwa. Lokacin da himma ta yi ƙasa, Wa tastaslimu shu'ubu lishahawati, al'umma suka koma sha'awa. Shikenan ana ce sha'awa, zayyana linnasi hubbu shahawati. Ramar sai yan zinace zinace, shaye shaye, luwaɗi, ƙazafi. To duk ƙarfin al'umma, duk yawan al'umma, duk ci gaban al'umma ta koma haka, fata tahawwalu ahdafuha min musalil ulya, manufanta na tarbiyya ya juyo, wa gayatu nabila da ci gaban tunaninta, ila shahawatin daniya, suka koma kyale-kyale, sha'awa sha'awa, wa amalu haƙira, da burace-burace na karanta, mutadanniya, na ƙasƙanci. Fatusbihu suqan rajiya, ya zama wannan sha'awa, wannan ƙyale-ƙyalen shine rayuwanta, kamar wata kasuwa ce mai ci. Ya zama ana kasuwanci da zina, ana kwalliya da zina, ana yayi da zina, zina kan titi, zina a cikin motoci, zina a ma'aikatu, zina a kasuwanni, zina a makarantu. Ya zama wata kasuwa, in ba za a yi kasuwanci ba sai an haɗa da zina. In ka ji abin da mata suke faɗi da irin wanda abin ya kama, a ce maka yau kana makaranta, ce kawai ga abin da ake nema. Ka ji yarinya ta ce an ba ta kari over bara saboda kaza. To bana ma an fito fili an gaya mata in fa bata ba da haɗin kai ba, ga fa abin da za ta sake. Ya za ta yi? Ba inda za ta kai ƙara. In ta kai ƙara, in abin ya juye mata, sai dai Allah. Sai ko a bar karatu. Ya zama kasuwa rajiya lirraza'ili wa manakhan lil abasi, wani dausayi na wasa al'abithina zina. Wa biha tartafi'u ashumul lahina, da wannan ne ainihin kason 'yan shagala ke ɗaukaka da masu mutuwa. Fala talbasu, in al'umma ta bar tarbiyyanta ta koma haka, ba za ta daɗe ba an tudrika sunnatul ilahiyya, sunna Allah za ta faɗa mata. Me sunna Allah? Halaka. Halaka ba a'a, rushewa sosai bi ma'anar kalima, sai ta koma ka Allah shi. Ya yi wasu a gefe ‘yan tsiraru su zo su mallake ta, su juya ta yadda suke so. Kusa da abin da muke da dabbo gani bil hilaki wata dalili. Allah ce yake wai da aradna an nuhlika qarya, idan muna son halaka ƙasa daga cikin ƙasashe masu tarbiyya, amarna mutrafiha, sai mu ba da umarni wa masu jin daɗin ƙasar. Masu jin daɗin ƙasa ko su ne masu mulki, malamansu, attajiransu. Sai a umarce su ku yi kaza, ku bar kaza. In ma a aiko annabi musamman, wa in ma Allah ya tayar da wani mujaddadi a cikinsu wanda zai tunatar da su, ya haramta musu haram, ya halatta musu halal, ya yi musu tambihi akan haka. Fa fasaqu fiha, sai su buɗe su ce ba ruwansu da addini, ba za su yi ba. Kuma ma shi wannan mai wannan maganar za su ɗauki mataki a kai shi. Wani lokaci masu ɗauki mataki su kashe, su ɗaure. Ba wai in kana gaskiya ba za a iya kashe ka ba. Ko kana gaskiya ana iya kashe ka, ko kana ainihin gaskiya ana iya ɗaure ka. An kashe, an ɗaure. Annabin Allah Zaka Yahya alaihi salatu wassalam, Karuwa ta sa aka kashe shi. Tarihi na nan. Saurayinta ne ya neme ta, ta ce a'a, ita kawai abin da zai kawo mata ɗaya sadakinta ko kuma kuɗin da za su yi barbara da juna, don ba za a ce masa abin nan ba kan yaya. Alaihi salatu wasalam. Ya guje ya rabke shi, ya yanko mata kan ya kawo mata. To ya ga wannan al'umma sai ka jira abin da ka nemi tarihin abin da ya same ta. Ta ku halaka. To saboda kan kaga ai wanda ya tsaya inda ina maganan zina, ina maganan kaza, ballantana a ce zai rabbaɗa karatun da abin da ke gudanawa a ƙasa, to sai ya rasa inda zai sa kansa. In dai a jikinsu yake cin abinci, za a yanke abinci. In menene nan yake zai shiga inda zai shiga. Ballantana a ce mutane na ganewa. A yau mutane in kai karatu kai jawabi ba wanda ya gane, shi kenan. Ba za ka ji komai a gari ba, komai girman karatu. Amma kai wa mutane bayani suka gane bayanin, suka ce ko za su yi aiki da bayani, to za ka gani. Maƙiya Allah ba za su bari ba. To kuma haka sunan Allah. In yana son halaka ƙasa, Allah zai taso da mai amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Kuma manyan ƙasan wanda suke hadarin za su kibi fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl. Zancen Allah sai ya tabbata a kansu, sunnar Allah sai ta tabbata a kansu, fa dammarnaha, mu wargaza ƙasan wargazawa, imma hissi wa imma ma'anawi. Wanne musulmi ne yargabu an yi khawwana fi ahlihi? Wanne musulmi ne zai yake sha'awa ainihin a yaudare shi a iyalinsa? Ai ta bakin wani yaro zamanin annabi ce shi dai gaskiya musulunci ya yi masa, amma yana so ya dinga zina. To ya yi tambaya a wurin masu ilimi, ya yi tambaya a wurin masu ita, aka yi cakansa. Sannan ya ce a zo kusa, me kace? Ya maimaita maganarsa, tunda yana maganarsa da hazuci. Shi gaskiya ina so ya dinga yin zina. Musulunci zai komai amma zina ne ba zai bari ba. Sai ce to yanzu kana son a yi zina da uwarka? Ya ce a fidaka abi wa ummi. Ce to wacce za ka yi zina da ɗin nan uwar wani ce. Kana son a yi zina da ‘yarka? Ya ce a fidaka abi wa ummi. Aka faɗi ƙanwarsa, aka faɗo yassa, aka faɗo goggonsa, aka faɗo innarsa. Ina subhanallah. Ce to waɗanda za ka yi zina ɗin nan da su uwar wani ce, ‘yar wani ce, ƙanwar wani ce, menene wani ce. To kai ma kada ka yi. Allah ka shirye shi, Allah ka shirye shi, Allah ka shirye shi. To an ce a rayuwarsa babu abin da ya fi kyama irin zina. Ya yi tambayar auren inda amsa take, kuma bai ɓoye ba, ya fito fili shi ga abin da yake so. To haka zinan nan, mutane na son zina, za a ga ana yin abu barkatai ba iyaka, amma ba sa tunani wanda ya ɓata ‘yar wani shi ma sai an ɓata tashi, wanda ya ɓata uwar wani shi ma sai an ɓata uwarsa. Saboda haka nan kana son uwarka ta zama kamammiya, to ka kame. Kana son ƴaƴanka su zama kamammu, to ka kame. Kana son gwaggwanninka su zama kamammu, kada a ɓata su, kada a kawo muku mummunan tarihi a gida, to ka kame. Ka ji tsoron Allah, ba wanda ya ganka. Malami kake na addini, malami kake mai koyarwa, a'a ɗan kasuwa ne kai, a'a mai mulki ne kai ana yayinka, saurayi ne kai ana yayinka, ka tsufa an daina yayinka sai ta hanyar yaudara. Ka ji tsoron Allah, ka kame, kai ma ka samu iyalanka su kame. Wa ayyu aqili Wani mai hankali ne yarda an ya kuna sababan fi ikhtilafil ansab, ya zama dalilin cakuɗewan zuriya man haulahu, a ɗauki ɗa mutum ya watsar da ɗansa. Wa ayyu muminin yarda bil khiyana, wa zai yadda a yi yaudara, wal khadi'a wal kadhib wal udwan akan iyalansa? Wa man dha alladhi yajhalu adawata shaytan, wa ya manta a yi jahilci adawa shaytan wajen ganin ya halaka al'umma? Wa hirsahu, da kwaɗayinsa, alanti hakil a'radi wa qatl dhurriyya wa ihlakil harfi. Tilkum, wancan aikace aikace, ma'asharar muslimina, wa gairuha a aradun wa afatun, illoli ne musahibatun lil fahishati zina, wanda suke tare da zina, yaudaran iyali, yaudaran yaudara. Hadhihi jarima, wannan laifi na zina, allati ja'alaha Allahu qarina lishirki, Allah ya sanya zina ƴar uwar shirka. Daga shirka da Allah haka aka jero su. Fi safalatil manzilati, wajen kaskancin matsayi, wa fil uquba, haka uquba su dab da juna suke. Wal jaza, sakayya su iri ɗaya ne. Allah ce azzani la yankihu illa zaniya, mazinaci bai aure sai mazinaciya. Tunda shi zina wurinsa ba wani abu, au mushrika, ko mara addini. Nan zai iya ɗaukan aure na haƙiƙa wanda ake ƙudurawa na shari'a, ko kuma tarawa ta zina. Duk wanda ka ɗauka dai ƙasƙanci ne na ƙarshe. Wazaniyatu, ita ma kuwa mazinaciya ba ta yin zina, ainihin ba ta aura illa zani aw mushrik, sai dai mazinaci ko kuma mushriki wanda dama bai da addini. Ita tun da dama ba ta da addini, ko dai abin yana nuna wani abu, yana nuna mana mazinaci bai da addini, mazinaci bai da addini. Wa hurrima zalika, an hana wannan alal mu'mini. Wa yaqulu fil jaza'i wal uquba, ana maganan sakamako ainihin mazinaci da uqubar da ya kamata a yi wa mazinaci. Wa huwa yuqarinu baina zina wa gairihi, yana haɗa tsakanin zina da wani zina min al-mubiqati. Ce ainihin wallazina su ne wa'annan da la yad'una ma Allah, mu'minai kenan, ba sa shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa, ba su kisan kai, allati harrama Allah illa bil haqq, wala yazanuna, ba su zina. Ashe kenan da shirka da Allah da kisan kai da zina ‘yan uwan juna ne. Mazinaci in an yi kisan kai bai da ce an yi kisan kai, ce abin da kake irinsa ne, irinsa ne. In ka ga wani kafiri ka ce masa kafiri kaza kaza, ai kai ma dan uwan shi ne, anta zani au anti zaniya. Haka da mumini bai aikata wannan, mumini bai shirka, mumini ko mumina ba sa kisan kai. Wanda duk kaga ya yi kisan kai, to ya nemo inda ya samo kisan kansa, amma ba ta cikin musulunci ba. Mumini baya zina, ballantana zinata haka ma, ballantana zinata fyaɗe, a zuwa kwashe mata, a ji a ta fasadi da su, a ƙarshe a sako su, wasu da shi, wasu ba an gama ci musu mutunci. To ka san ko muddin ana irin wannan a yi kisan kai, ga tsafe-tsafe, sannan ga zina, al'umma kuwa ya riƙe hannun shi ina kallo. Ai ko ka jira abin da zai auku. Wannan al'umma, ka jira abin da zai biyo baya yanzu ko nan gaba. Ko daminan bana ai tana mana wata alama, duk da mutane suna ce a'a, da saura, ai lokaci bai yi ba, da saura.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, in ka san mutum mazinaci ne, za ka iya bin shi sallah?
Ya ma ko za a bi shi? Ai ba a sa shi liman.
Ka san wannan mutum ana tuhumtansa ko da ba kama shi da zina ba, za ka sa shi zama liman? Ka gane magana? A ce ma kana daga cikin waɗanda za su naɗa limamin nan. Sai ka san ana tuhumtar shi da zina. Za ka bari? Ba za ka bari ba. To haka ya kamata. Amma su ga limamin su, abin da ake nema a gyara ya za a yi, ai ba za ka yi da sallarka ba ka son taɓa ce, to ta ƴan uwanka ma ya kamata kar taɓa ce. In kuka samu irin wannan abu a anguwanku, haɗo masa jama'an anguwa. Ka kama abin da ka gani, ka ji abin da ka ji, to nemo mutanen kirki. Tunda dai ya kamata sallar ka tana nan, to ta al'umma kama tana nan. Kai kaɗai ba za ka yi addini ba, kai kaɗai a anguwanku ya zama ka zare kai kaɗai za ka yi addini. Ka san wannan bai yi kamar da mustahil. To saboda haka nan anguwa kafin a naɗa liman dole sai an tabbatar da menene ake ce masa mai kubutattun gaɓaɓuwa. Baya zina, baya luwaɗi, baya ƙarya, baya aikata kabira kowace iri. Ƙanana ƙananan laifuka ne mafi yawanci su ma ya ba su. Amma manyan laifuka duka ya tuba da gare su. Ƙanana ƙananan laifuka kuma yana ta ƙoƙarin karewa, yana ganowa yana tuba, yana ganewa yana tuba. To sai a tafi haka. Wa man yaf'al dhalika, mutumin duk da ya aikata wannan shirka ko kisan kai ko zina, yalqa asama, zai sadu da azaba. Yudha'af lahu al'azab, ko za a nunka masa azaba yawmal qiyamati. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama nan a azaban nan a wulaƙance, a tozarce. To saboda haka nan wannan masifarsa ba za ta tsaya a kansa ba, masifar sai ta sami jama'a. In dai suka yi yawa, aka sa ido ana kallon ana yi a anguwa, ana yi a gari, ana yi a ma'aikatu, ana yi a makarantu, ana yi a kaza, aka yi shiru. To Allah ya tashi tattago masifar sai ta haɗe jama'a. Maganar da na faru ɗazu, kusan za ka iske ka kalli damina bana. Nan za a yi ruwa, can ba a yi ba, can ba a yi ba, can ba, nan ana yi, nan ko jiya nan da muka je can mun baro nan ga ruwa kaman zai abu nan muna tsallakwa nan ko ɗigo babu. Can kuma kafin mu babu. Har bayan Allah sa ta fita suna roƙon ruwa, amma mutanen gari an yi shiru, cewa suke cewa da saura. Lokaci bai yi ba. Sai haka almajirai suke faɗi a gari, lokaci bai ba da saura. Can kuma hatta su waɗanda suka je suka karanta noman, na ji wani daga cikin manya-manyan wanda zaka ga yana cewa ana magana, zaka ji in an ce in ka ce masa dawa su ce ku bar dawa tukuna, amma bana ta ake maza ku shuka, daminan na sai abin da hali maza ku shuka, daminan na sai abin da hali bana. To kuma duka mai janyo ayyukan laifinmu ba ma amru bil ma'rufi, ba mu nahyi anil munkari. Nan amru bil ma'ruf da gaske ne za a yi, ba magana ce akan mimbari ba, wanda aka gaina irin wannan dole a ɗauki mataki a kan shi. Ko da ba a ce mazinaci ne kai tsaye ba, yana haba haba da yan mata, ya kamata ɗauki mataki a kansa. Haba haba dattijo ne yake haba haba da samari, ya tara su sai nan tara su, ya kamata anguwa ɗauki mataki a kan shi.
Akramakallah. Irin wa'innan abubuwan da suke faruwa a unguwanni, wanda za ka kai ƙara wurinsu, su ma ɓatattun ne malam.
To subhanallah, to sai mu jira mutuwa, sai dai mu jira halaka, domin Allah zai game da azaban nan da wanda ke ciki da wanda bai ciki. Allah ya damdimu alaina gaba ɗaya za mu halaka, sai dai an je lahira.
Kuma kai, kuma malam mutumin da malam ko mutumin da ke gargaɗi a kai kuma sai a nema shi ma a dinga ɓata shi.
Ai ba ɓata ba, halakawa, a halakawa, amma mutum ba zai fasa ba, dole ka faɗi ma'azarata inda rabbika. Wa muqabilu zalika, muqabalin wannan kishin wannan kenan, rabata Allahu sa'adata, Allah ya sarƙa rabauta, wa allaka al-falaha, ya rata rabauta bi khisalin hamida, da kyawawan halaye.
Minha, daga cikin kyawawan halaye masu haifar da nutsuwa da samu da yalwa, hifzul furuji, tsare farji an zina. Fakana fima anzalallah qad aflaha almu'minun. Masu imani sun rabauta. Imani ga daga sifar alladhina hum fi salatihim khashi'un. Masu khushu'i a sallah. Za su yi sallar nan akan lokaci. Za su kiyaye ayyukanta na bayyane. Suna tsare ayyukanta na ɓoye. Suna sallar nan tamkar suna ganin Allah. Fa in lam yakunu yarawnahu fa innahu yarahu. Tun daga alwala ya je ina alwala yana tunanin zai zo ya tsaya a gaban Allah. Ya zo ɗakin Allah ya yi tunanin da wacce kafa zai shiga. Kafin liman ya zo ya gaida Allah khasa shi kaɗai, tahiyatul masjid. A tsaya kuma a ba da sallar da yadda ya cancanta. Wannan mutane sun rabauta, su ne daga cikin muminai. Siffan muminai na gaba, allazina hum anil lagawi mu'ridun, masu ɗauke kansu daga duk wata shagala. Lagaw, duk abin da bai da amfani. Ba sa kallon haram, ba su sauraron haram, kallon haram, kallon batsa, ya wayoyi. Ɗauka mutum yana zaune ko a masallaci ke ko a cikin gida, ƙarshen ta wayarsa an tattaro tsiyar duniyar nan an tara. Ga tsiyatakun Hausawa, ga tsiyatakun Fulani, ga tsiyatakun Turawa, ga tsiyatakun Larabawa, ga tsiyatakun an tara a wayan nan. Duk inda aka je aka yi batsa, ana gama ya kai wani abu ma ana cikin yi ake turo shi. Ya sa kuɗinsa ya sai data. A waje mutumin kirki, amma kuwa idonsa na kallo. Kaga ya tara duka, kunnensa na ji. Ga sauti, ga ido na kallo. Wanda suka yaka sun fita daga muminai, sun zama wani abu daban. Tunda muminai dai anil lagawi mu'ridun, duk wani abun da yake shirme suna bijire masa. In ma ka yi wayan, wayan ka ta tsaya kira amsa sako. Kira ka amsa, ka tura a turo maka ɗan kasuwa. Kai ku ba ɗan kasuwa ba, ba komai ba, kamar yanzu sai ka samu yaro da waya ta 100,000, 100,000 da ɗoriya. Duka waya ce. Ƙarshen ta ko gida bai da shi. Amma waya irin wannan ta kallo kawai. Ta wannan waya kaɗai ma ya isa Allah ya sauka mana abin da zai sauka mana. Ana tsuntsaye a daji, ba maganar ruwa muke ba, muna maganar ne tsuntsaye a daji na daji suna kai Allah ya tsine wa ɗan adam. Dalilin zunubansa ne Allah ya hana mana ruwa. Tunda ruwa da tsuntsaye mana amfani da shi. Su ba su yi ba, sun san ba saboda saƙon ɗan adam ya janyo gashi nan muna cikin musiba. To ga hanyar ɓatan yawan ta ya wuce yawa. A nan a waya za a haɗa duk abin da za a haɗa, a ajiye wurin da za a sadu. Ajiye da za a sadu. Inda asiri ke tuna har aure ake nema ta waya. A waya ya ganta, a waya suka shirya, a waya za a ɗaura aure saboda masu. A ƙarshe kuma je a haɗu a ɗaura wurin binciken ta waya. Ta waya. Walladina hum lizzakati fa'ilu. Sifa su ta uku mu'minai masu ba da zakka. Sifa su ta huɗu, walladina hum li furujihim hafizuna, masu tsare farjinsu. Mu'mini illa ala azwajihim, sai a matansu kaɗai, aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtaga wara dhalika, duk wanda ya nemi wani wannan ya biya bukatarsa ta hanyar haram, fa ulaika humul adu.
Tadullu al-aya ala anna man qarafa zina, mutumin duk da aikata zina, wa tajawaza al-halala ila al-haram, ya wuce halal ya fada haram, faqad fatahu al-falahu, rabo ya tsere masa, wa waqa'a fi dawa wattasafa bil udwan. Ai iyakacin ta'addanci kenan a gaban Allah, tunda Allah albasir. Mai zina fa ba zai tuɓe ya zina ba, ta tuɓe su yi zina sai a gaban Allah. Yau mutum ko a ɗakin babansa ije yi zina ya zama abin tuhumta. Ya shiga ɗakin mahaifinsu ko ya shiga ɗakin mahaifiyarsu, ya san mahaifiyar na shiga na kara kaina a ciki su yi zina har ta zo ta gansu. Za mu ce ya kai mara kunya aiko. To ba mahaifiya ba, ba uba ba, wanda ya san ya taɓa zina, wannan zinan da mutum fa a gaban Allah ya yi. Kuma zai je gobe kiyama ya tsaya a gaban Allah, li'anna al-basiru basar. Kuma lokacin da suke shirya zinan nan, ta wayan ne, ta wasiƙa ne, as-sami'u na ji. To ga abu ya yi yawa, ya yi yawa, ai kuwa sai a jira sakamakonsa. Ayyuhal mu'minun, wa qala Allah wa iyyakum al-fitana. Allah ka tsare mu daga fitina da wayannan sharori. Wa laysa al-imanu bitamanni, imani fa ba magana ne ba. Muna da takawa, mu hadda alqur'ani, mu hadda hadisan manzon Allah, mu mallaki manya-manyan kwalaye, amma mu'amalan mu ba kyau. Muna da littattafai, muna halartar makaranta, amma mu'amala ba kyau. In ka ji sata, to ka ɗauke kanka kakai daga gaɓarawo, saboda in ka gan shi hankalinka ne zai tashi. In ka ji ana maganan kaza kaza, to ka ɗauke kanka, domin in ta kai ka je ka gani, hankalinka in yi dubu sai ya ɓaci. Iyaye, kuna da gudunmuwa da za ku bayar. Ku tsare kawunan ku, ko kwa samu ku tsare 'ya'yanku. Mu tsare kawunan mu gaba ɗaya. Wala bitahalli, ba kwalliya ba ne ba. Allah sarki, riga ba ita ce ba. Duk rigar da kasa in ka saba wa Allah, da kai da banza duk ɗaya. Ba riga Allah ke kallo ba. Fa huwa sil'a, imani wani kaddara ne ghaliya, wa huwa makana aliya, wa huwa tariqus sa'ada, hanya ce ta rabauta fi dunya wal akhirah. Lakinnahu jihadun waniya, tsayawa za a yi aiki tukuru, ba magana hijira ce ba. A jihadi, babban jihadi, jihadun nafsi wa shaitan, shi ne rakamul awwal. Jihadi babba, kafin ka je jihadin ka kora a koro, ka doka a doka, ka harba a harbo, ka fara yi da ranka, ka fara yi da shaidan da ke tare da kai. Wa sabrun wa tadhiya, da haƙuri da sadaukar da rai, wa dabtun lizimamin nafsi, da taka burkewa linzamin rai, wa ta'alin an shahawati, da ɗauke kai daga duk wata sha'awa, wal muharramat. Wal imanu bi idnillahi Harisu, imani da umarnin Allah zai tare wa bil mar'i. Mutum ya yi imani Allah ya yarda ganin Allah na ganinsa. Allah na da siffa ta gani, albasiru. Allah na da siffa ta ji, as-sami'u, yana jin yayin da aka kulla abin da aka kulla nan. Yana kallon yayin da ake gudanar da abin da ake gudanar wannan. Kuma bugu da ƙari yana sane da gari. Kada mutum ya tuna ce bari mu koma kudu, can kudu ba a sa ido. Mu yan arewa haka muke cewa. A'a, zamani ya kai zamani a Najeriya ana sa ma ido, ka tafi ƙasan waje can ba ruwan kowa da kowa. American da ka tafi, Ingilan da ka tafi, Faransan da ka tafi, ko ma kowanne gari ne da ka tafi, Allah na sane da nan wurin irin yadda ike sane da nan. Ka ji tsoron Allah, shi ne kaɗai mafita. Allah na ji, Allah na kallo. To in kana da wannan imanin, zai iya ma burki a Najeriya, zai ma burki a Arewa, zai ma burki a Kudu, zai ma burki a Amerika, zai ma burki a Ingila, zai ma burki a Faransa, inda ba za ka faɗa wannan haram ba. Ke zama ka siffatu da maganar manzon Allah, ittaqillaha haythu ma kunta. Imani nan shine daga, amma har baka da wannan imani na Allah na ganinka, Allah na jinka, Allah na sane da kai daga inda kake, Allah na da ikon kama ka duk yayin da yake so. To in kai wannan imani, zai iya ma burki an roƙo'i fil muharramati. Wannan shine babban makami. Don da dama ka ce, to ya za mu yi, abu ya zama jiki. Sa imani a tare da kai, ka san duk an da kai Allah na ganin ka, zai ma burki. Ka san Allah na jin ka, zai ma burki. Ka san Allah na sane da lungun da kake, da jihar da kake ciki, da kabilar da kake cikinta, Allah zai ma burki. Saboda bil muharramati wa huwa dir'un, imanin nan sulke ne, harsashin shaidan bai huda shi, roket ɗin shaidan bai huda shi, bai fasa shi. Har kana da wannan imanin, za ka iya samun ka yi sulke daga duk wata alfasha. Ya hami sahibahu, yana kare mai shi anil muhlikati, ba ma zina kaɗai ba, lakin da zina. Amma kaga zina, har mutum ainihin imaninsa ya kai aka zare shi ya yi zina. Ma'ashar musulmina ya kuri hadal hizab, na tsinka wannan igiyar, wannan burki min al'amani, daga aminci. Zina na tsinka wannan, tunda ba yadda za a yi mai zina fa ya yi zina yana da imani. To ya za a yi mutum ya yi zina yana ya san ya yarda a yanzu nan Allah na kallon shi? Ba za ta zina ba, sai imani ya fita. Dole mutum kawai sai ya rufe idonsa. To imani ya fita, sai ya yi zina. Amma mutum da imaninsa bai zai iya zina ba. Zina, saboda haka zina tana fasa sulken imani, tana yaga sulken imani, tana tsinka burkin imani. Imani ka ɗauke shi burki, ka ɗauke shi sulke, duk wane ne, tunda shi zai hana ma aikatawa. Amma mutum ba zai yi zina ba sai inda imani da Allah ya fita zuciyarsa. Ba wai imani da Allah ba yadda muka ɗauka Allah ɗaya ne, Allah ne mahalicci. Wannan ba imani da Allah ne ba, wannan imanin kowa da kowa, kafiri ma yadda da wannan. Kafirin da yake ba Allah da gangan yake, iskanci ne irin na shi kawai, amma ya san akwai Allah, an yi musharaka. To amma inda ake gizo ke saƙar, shin yanzu Allah na ji na magana nan da nake? Yanzu Allah na gani na a kan mimbarin nan? To shine matsala. Ba gana magana mai, ai ba zan manta mai kajin nan ba. Malamin nan da ya zo yana aka ga yana fifita wani yaro, kaga ce, me yasa kake fifita mu? Mun fahimta ne, mun fi shi fahimta, mun fi shi shekaru, mun fi shi kaza. Ya ce to ba komai. Ya ce ga kaji, kawai zai yanka masa kaza inda ba a ganin sa. Malamai suka ɗauki aikin malam. Ai kuwa malam kila wani magani ake haɗawa. Wannan shiga kan ya yanka, wani shiga cikin ƙarƙashin lambatu ya yanka, wani shiga ina ya yanka. Aka yanko kaji aka zube masa. Wannan sai dawo da kazarsa da wukarsa. Yaya aka yi kai baka yanka taka ba? Yace to ai malam, ka sa sharaɗi ne, ka ce in je in yanka inda ba a gani na. To kuma ba a gani na, kalmar ba a gani na, ba mutum baya gani na, ba a gani na, kowa ma bai gani na, sai na ga duk inda na shiga Allah na gani na. Yanzu kana ga wannan zai yi zina? Da wannan imani nasa zai yi zina? Ba zai zina ba. To.
To ka ko za ka yi ce lallai mai zina bai da imani. Bai da imani yadda zai zina. Duk mai imani da Allah ba zai zina ba. Sai dai ya yadda Allah ya halice shi. Wannan ba mai musu. Imani kowanne kafiri ma yadda da wannan ai. Allah ne ya halice shi.
Assalamu alaikum.
Amma imani Allah na jin sa na ganin sa na alaikum.
Assalamu alaikum. Akwai wani malami da na ji ya ce wai idan har mutum ya jera Juma'a huɗu bai je masallacin Juma'a ba, wai ya fita daga musulunci.
Ya?
Akwai wani malami da ya ce idan har mutum ya jera Juma'a huɗu ba tare da wani dalili ba mai ƙarfi bai je masallacin Juma'a ba, ya fita daga musulunci.
Eh. Mm. Eh. Eh. Na'am.
Shi ne nake so in sani.
To ina son san me alaƙarsa da wannan magana. Ba ta da alaƙa. Tunda ba muna magana ne akan falalar sallah ba. Ba muna magana ne akan matsayin juma'a ba. Sai dai in ka ce za ka sarƙa shi da imani, ai irin wannan akwai abubuwa da yawa masu rusa imani. Abun da ya sani za a rubuta shi daga cikin gafalallu. Sannan kuma har yanzu tambayar ma da ka gyara ta, kullum ka zo irin wannan za ka yi tambaya, sai dai ka ce me hukuncin wanda bai zuwa juma'a? Kaga yanzu shi malamin nan kila da ka faɗi ɗin nan, kila yana nan yana ji sai ce an masa raddi, bari ya rama. Ko misali in za ka yi abin nan ka ce masa ainihin wani malami ya ce kaza, sai a ce rabu da wannan malamin kaza kaza ne, munafukai suna da aka suka yi masa a makaranti a masallacin juma'a Kinkinau yau. Ina ba ta ka gane. Saboda haka nan daga nan in za ku yi tambayan matsala ta addini, duk da ma dai ba ta da alaka da cikin wannan, ku tambaya me hukuncin kaza, me hukuncin barin juma'a kwana 3, to shikenan za a samu amsa, in ma na sani wa in ma ban sani ba. Kana ce to a gaskiya ni ban taɓa karo da magana ba, ba abun mamaki ne ba. Ce wallahi ban sani ba. Saboda kaka to amma ni abun da muke magana zina. Mutumin da zai yi zina ba zai yi zina ba da imani tare da shi. Na kwatanta shi da uwa, na kwatanta shi da misali, muna kan wani misali mai ɗaga hankali wanda aka ce kowa ya je yanko kazarsa inda ba a gani. Kowa ya shiga lungun da yake je yanko kazarsa. Wani mai imanin da aka ba shi cikin ɗalibai shi kuwa sai je dawo da kaza. Ya ce malam ga kazarka. Me isa baka yanka? Ce ban samu wurin ba. Duk inda na je Allah na gani na. Saboda haka nan sai muke ce yanzu wannan zai yi zina. Jama'a suka ce a'a. Mai irin wannan imani kenan mazinaci ba zai yi zina ba kamar yadda annabi ya faɗi, sai an cire masa imani. Nan kila ma da tambaya za a yi, ya za a yi to zai dawo imani nan ko ya tafi? Shi ne kusan babban magana. Imanin nan wacce hanya za a bi a dawo da shi, don dai akwai waɗanda suka taɓa zinan nan. Kuma ba a ce mutum ce ni nan na yi, ni na a'a, ba wannan muke kai ba. Kada ka faɗi. Allah ya rufa ma asiri, nemi hanyar tuba ne kawai. E, kada ka ce ainihin ni gani nan ya zan yi. Kada ma ka biyo ni, ka ce za ka zo ka tambaya za a yi, zan faɗi amsa. Mutum ainihin sai ya yi tuba, sai ya tuba. In ya tuba imanin zai dawo. Kuma tuban nan kan kun san dai ba mu zai ce Allah na tuba. Allah mu masu laifi ne, ni mai laifi ne, na tuba. Shi magana banza. Daga mutumin banza. Ba ka ake tuba ba. In dai kawai ka yi laifi ka kuma ka ce na tuba Allah, na tuba Allah gafarta min, mutumin banza ne daga mutane, ainihin magana banza ce daga mutumin banza. Tuba dole sai an yi nadama. Nadama kuwa duk cikinmu na mun san nadama. Nadama ka tadda mutum ka je ka dawo ka same shi na ta kuka. Ka je ka dawo ka same shi na ta kuka. Ya shiga nan kaga kai ka same shi wata da watanni, wannan me ke damu ka ce sai ka je ka ƙyale ni. Me matsalarka? Shin kisan kai kai? Mu je a biya diya cin Abu da na ya fi kisan kai. Allah na taɓo. Ku ƙyale ni kawai da Ubangiji na. Wannan shine nadama. In ko baka irin wannan nadama, mutum banza ne kai, baka tuba ba. Izgilanci ma kake mutane. Na biyu, ka yanke, ya yanke, ba kai ne ba. Ya yanke daga zinan nan kwata-kwata. Kamar yadda ya bar nonon uwarsa, kamar yadda nonon da ya sha wa uwarsa ba zai koma ba. Ba inda zai samu shi, nonon uwarsa da ya sha, ya sha nonon, ƙarshen ta wani ya zama nama, wani ya zama kashi, wani ya zama fitsari, ya tuba ba yadda zai koma wurin maman shi. To ya bar zina kuwa kamar haka. Sannan ainihin ya lashe takobin ba zai ƙara ba. Daga nan ya rage abu ɗaya. Ya zai yi da uban wannan yarinya? Tunda ya ci amana ta, ya yaudare ta. Wannan tsakaninsa da Allah, Allah zai kalle shi, shi zai masa maki. Yanzu abin da ya rage tsakaninsa da uban wannan yarinya, tsakaninsa da mijin wannan matan. Saboda dai in Allah ya ga haƙƙi wuya, ga haƙƙin Allah ya hana, to ya ƙyale na wajen Allah, ya gama da na wajen ɓangaren Allah, yana nan yana ta nadama tsauransa. Yanzu abin da ya rage tsakaninsa da mijin wannan matan, ko da uban wannan matan, ko da waliyin wannan yarinyar, to ka san fasa ya je ya same shi. Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Wannan kuma dubara ya rage nashi. Kai kana jin mutum yanzu zai zo ya same ka ce ya yi zina da yakka, ka zuba masa ido? Kila ma abokinka ne. Wane tsakaninmu ba rufi, na riga na yi ɓarna, ya riga ya yi ta'adi. Me ya faru? Ya fashe da kuka. Ga abin da ya faru tsakanin da yarka. To ka san nan dole sai a tsaye da haddi. Tunda ya yi itirafi ce ban da ikon gafartawa. Sai dai ma haddi, sai dai Allah ya wanke ka. In mun riga mun tsinci kanmu yanzu babu inda za a ma wannan wanki. Babu shari'ar musulunci. In kai yaro ne za a yi ma bulala 100 a garrabe ka. In kai ko tsoho ne ka yi aure, kila ma ka haihu ko baka haihu ba, in dai ka yi ingantaccen aure, hukuncin ka kisa. Bai kamata kai da ka ci gaba da rayuwa cikin jama'a ba, sharrin halitta. Lamarin babba ne. Karfa mu je can lahira mu je mu tada abubuwa kwaɓe.
Malam, masu tura 'ya'yansu zuwa 'yan matan amarya. In baka manta malam, bawan Allah nan da ya kawo kansa ya ce a mar haddi a nan, ya ce ai abokan shi ne suka zuga shi ya zaɓa cikin 'yan matan amarya.
Eh. Na? To, shi wannan ba kusan za ce maka yanzu irin yadda muke sakin ƴaƴanmu suna sagada sagada. Ko ran nan an kawo min labarin wata yarinya wanda na yi magana nan, maganan waƙe iya ce, ba wai abin nan ne ba. Kawai suna cikin kata suka ce ta faɗi, ba za ta bata ce ba, kuma ba wani malami ne kawai ke so ya lalata da ita take yadda. Saboda haka nan shi da ta zo tana fatawa. Har ma da yake ita mai tsoron Allah ce, ta nemo ƙawarta. Wance, ga abin da za a yi, ga abin da malam wanda yake nema a gare ni, don Allah ko za ki je ki wakilce ni. Ta je ta same shi, ya ce da Allah wancan ana gama da ita, yanzu ita ce kawai. In ma ta ba da haɗin kai ko ta sake. Wancan maganan wace wani wanda ya magance shi ya zo a tsaye da a yi masa haddi, a yi masa menene, ba mai ma haddi sai hukuma. Sai sarkin musulmi, sai doka daga hukuma. Mutum haka ina zaune, mutum mai zaman kansa ba dama ya ma haddi, ba zai iya ba. Sau da nan kuma yanzu sai dai a tarkata kes a ruga a yi wajen Allah. Yadda suka kwashe da kai da wannan uba, ku tarkata ku tafi gaban Allah. Kila an kun yi bayani ko a yi bayani ba mu da shari'ar musulunci, kuma na je na gaya Masa yanzu dai Allah mai ka hukunta. Abu ya da tarkata a tafi lahira. Ya je can. Wanda kuma ya faɗa wannan masifa ba, to fa ya daɗa ɗamara. Kada ya faɗa. Wanda yake da guda ɗaya, ba mamaki Allah ya masa gafara. Amma fa inda Allah bai tun da dai ba kafiri ne ba. Amma fa sai kun je gaban Allah. Inda a duniya an samu aya mutum wannan bulalan ya sha, a'a an taru an jefe shi ya tafi lahira, wannan zunubin ba shi. Yanzu ko da an maka ba haddi aka yi maka ba, an dai kashe ka ne kawai. Saboda kanan ba haddi ne ba, tun da babu Imam, babu sharuɗan haddi. Muna cikin masifa ta ko'ana. Wannan muna maganan dai wannan zina, wannan zina. Wai ita zinan nan ainihin tana kwankwatsa sulken imani.
Assalamu alaikum.
Nan.
Akramakallah. To a nan sai mutum ne bai san waliyun al'amarin ita waccan yarinyar ba, kuma yana so ya haɗa wa'incan sharuɗɗa na tuba da mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, yana ta istighfari, kuma bai san wancan inda zai je ya nemi gafara wajen mahaifin wancan yarinya ba.
Eh, eh. A in ya nema zai samu, tunda dai ba da yarinya ba daga sama ta faɗo. Ga ƙawayenta, ga abokanta, ga menene, ya san yarinya ko mutuwa ta ake suna gama zinan nan ta faɗi ta mutu, zai samu wanda suka santa.
Tana iya yiwuwa sun haɗu ne a tasha ƙila.
A wani gari misali a ce ya je wata ƙasa ce can inda abu sai in ya koma ciki yanzu da a ce masa kuɗi yake bi, ai zai iya bi mutum ya tafi Lagos yana neman wanda ya ci masa kuɗi. Tsab zai je nema. Ya tafi ita nema har zuwa illa masha Allah. Masifa ya shiga domin wannan kisa ba mai shiga kes ɗin Allah. Yanzu an halatta masa kuma aka je lahira aka tarar ba haka ba ne ba. Aka sauƙaƙa masa. Masifa an shiga ko dai mutum ya shiga taitayinsa. Wanda bai faɗa wannan masifa ya shiga taitayinsa, wanda kawai faɗa cikin wannan masifa to bai koma ga Allah ya ta istighfari, ita neman Allah gafara, ya shiga bala'i. Rayuwarsa gaba ɗaya ya watse ta, ta koma ga Allah. La Allah ya yi ba da zalika amra. Amma dai ka a duniya yana cikin matsala. Ya dawo addini gadan-gadan da wancan sharuɗa kawai shine mafita. Zina ya dukku hadha alhisna alhasina wa yanzi'u, yana tumbuke ainihin hada sirba, wannan sulke alwaqi bi idnillah illa an yatuba. Shine tuba. Tuban ko na riga na faɗa muku. Annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbi, tarkul ma'asiyati fi sa'atiha. Kaka ɗauka wani karatu da aka je aka nemo, karatu ne sananne ila gida da ƙasa. Nadama kada a ɗauka, isa na ce muku maganar nadama nan kada mutum ya ɗauka fa cewar a ai shi kenan Allah ka gafarta mai, ya Allah zai gafarta ma, ina nadama? Nadama. Yanzu wanda ya je kila je ta da gidansa ya ƙone ƙurmus, ba abin da ya fita. Kila in shirin ya kalli tokan gidan nan ya haka sai dai ƙwalla. Nadima kuma shi ya bar hita. Ya ji wani hita ya fita. Ya zo ita da gida ya ƙone ƙurmus. Ai ko akwai nadama akan wannan hita ko? Sai ya yi nadama ba wai mai kai shi ba a sa wuta a gida. To dole nadama sai an ga nadama a idon mutum. Ba irin mutane zai ce hai ba sai dai Allah ya gafarta mana a ƙasar nan mun yi tsiya. Haka za ka ji har kurari yake, ba wani fasadi da ba su iya yi ba. Yana kurari da al'umma, yana tinƙaho su muyaga ne. Ina nadama a ciki? Ba nadama, ba tuba yi ba. Mutum ya yanke ya yi kaza. Ya kulu alaihi salatu wasalam, innal imana sirbalun. Imani sulke ne. Sulke ne yana hana shaidan Yahuda mutum ta ko'ana. Duk ta inda aka harbo shaidan harbo makami zai mai da shi. Yusabbiruhu Allah man yasha. Fa idza zana, in mutum ya zina al'abdu naza'a minhu sirba, an cire sulken al-imana. Fa in taba radda alaihi. Nan kaga kenan kada mutum ya ɗauka in yi zina ya gama ce Allah na tuba, Allah na tuba, Allah gafarta mana, kin ga mu roki Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana, sai ƙarya kuke Ba tuba kuka yi ba. Ka sani mutum ba ka yi masa wayo, me ya zaton ka mahalicinka? Mutum in kai masa wayo ɗaya, na biyu, in ba sa ba na uku na menene, to kuwa ina ba ran da ya kai 1000 mana za ka ya gani. To balle Allah ma kowa yayin ma bai yi wa kai masa wayo. In an cire wannan sauken, to in baka mai dankali ya tafi kenan. Ya tafi kenan, sai dai an tuba. Tuba kuma gashi nan yadda tuba yake. Mutum ya samu ba mai abin nan ɗinta a ƙarshe dai mai wahala, wanda wannan ɗin ma da za ka shi na da wahala, na dama yankewan ainihin kuma da niyya ba za a ƙara ba.
Assalamu alaikum.
Wala yastamiru.
Kuma algatu malam, shi karatun sharuɗan tuban yawanci duk karatu ne wanda bayyana kamar yadda ka ce an san shi. Amma yanzu abin da ke sabo wajen karatun shine samun iyayen ko waliyan a nemi yafiya zuwa gare su.
Eh. Na.
To shi wannan shine sabon karatu kenan akan wannan sharuɗan tuba.
Na.
To yawanci malam za ka ga wasu kamar yadda malamin nan ya bayani ba ƙofar tuban suna ganin cewa ta taƙaita ga waɗannan sharuɗan kawai.
Eh. Ba haka ai misalin wannan magana gashi na Riyadu Salihin a babin farko yadda ya kawo guda hudun nan. A Ahalari ya tsaya guda uku. Amma ka ɗauko Riyadu Salihin za ka ga shi ne na ƙarshe ka warware, kuma magana ce ma sananniya ita ma mutum ya warware. Hatta ni wannan, hatta wannan ɗin da ake na nadama. Ni dai ban taɓa ganin mutumin da ya tuba yana nadama na gaishe na kuka ba. Ban taɓa gani ba. Ya aikata wani ko ya taɓa kisan kai yana kuka, ko ya taɓa zina yana kuka, ban taɓa gani ba. Ni na ce ba wai babu ba. Ni ban taɓa gani ba.
Kuma haka mace.
Eh? Ban ji ba?
Mace haka mace ma ba ta samu. Haka mace.
Eh, ita ma haka, haka mace. Haka mace ma. Wai ce har mace ma, har mace ma. To ya za a yi? Nadama, wannan nadama ce yau kaga wani mutum na ta kuka, na ta kuka, in ka bibiya mutuwa kai masa. Ko ƙwace masa wani kayan shi aka yi. Ba mai karɓo masa shi ya zaina ya dinga rusa kuka, amma ba Allah ya saba wa ba. Ni kan ban taɓa gani ba. Wancan fa na karanta shi ban san shekarun ba.
Sharaɗi na ƙarshen ya tsaya a kan ɗa namiji ne kawai ko har mace?
Eh. Ah, ba ai dan namiji, ai kaga da namiji shine madaukin abun da wanda ke ɗauke da abun. Kaga ai shi wannan ita ai biyu dai waɗannan uku dai suna ga mace. Amma wancan kaga ai ba mata ce ta sa namiji ya zina da ita ba. Ko shi ne je ci amana. Ai kaga mace ba za ta je ta bawa, to ta bawa wa za ta bawa haƙuri, ta bawa matarsa haƙuri ta yi zina da shi. Sai dai kilaki. Na ce ta je ta bawa kishiyar ta haƙuri da Allah ta yi zina da mijinta. Ha, namiji ne. Shi ne zai je ya samu mijin. Zai samu mijin ya ba mijin haƙuri.
Akaramakallahu, su ma abin nasu na faɗi.
Eh?
Saboda yanzu ana samun hajiyoyin da suke ma yara wayo, su rinƙa ba su kuɗi suna zina da su.
Eh, ma ɗigo kenan.
Eh, matan.
Eh.
Kuma
Ba ma ɗugu.
Ana samun hajiyoyi.
Hajiyoyi su tara samari da 'yan mata.
Yawwa, su tara samari kawai.
To. Eh?
Su dinga biyan 'yan su
Su tara samari kawai suna ba su kuɗi suna zina da su.
Su hajiyoyin. Tashi hankali. Ta baki lalle baka tana ma wani karatu yana cewa menene a gwanjo, muna maganan gwanjo ne. Aka ce to hatta kada ku yi dariya. Hatta akwai mata gwanjo da ake odar su daga waje. Tunda mata gwanjo za ga ita ba hajiya ce ba, me za a ce mata uku. Daga can ƙasar waje ta zo ta samu wani saurayi ta aura, ta ce da Allah ita tana son shi za ta aure shi. Ko?
Eh.
Ha a auren ne ta aure shi kuma ta ba shi kuɗi, uban yana mata gargaɗi, to da Allah kake halaka shi.
Mm.
Ki tafi da shi garin.
Mm.
Kai duniya ta zama wani abu. Shari'ar ana wasa da ita. Saboda haka nan nafsu shi kaga wannan kaga kuwa ta riga ta ɓata mutum yaro.
Mm.
Duk da dai Ya riga ya girma da hankalin shi. Amma kama abin da ke ce yanzu akwai hajiyoyi, mutane ba su ji magana ba, amma dai na nan cike sun ji. Su suna tara samari suke nemowa, suna yi musu abinci mai kyau, su ba su kuɗi, su dinga biya musu buƙata. Ko haka hey duniya mai shi ne ko sayara ikhtilafa. Kun ga ba za mu yi mamakin lalacewa ba, ba za mu yi mamakin yadda muka tsinci kanmu a ciki ba, saboda ɓanna ta kai ɓanna. Sai abun da ka yi. Mai wani abun kana nan kana abun nan kai ka hango kaza, in ka zo sai an ninka ma ninkin abun da ka sani. To amma dai duka an yadda laifi ne, kuma ba za mu samu tsira ba sai mun tuba daga wayannan abubuwa. Bala'o'i. Wala yajtami'ul imanu ma'a zina. Imani bai haɗuwa da zina. Ai kun ga haka, wanda ya imani Allah na ganin sa, aka ga ba zai haɗu ba je zina. Imani ba zai haɗu ba ainihin mutum yana sane Allah na jinsa har su shirya da wata mace. Imani ba za su haɗu ba. Wala yajtami'ul imanu ma'a zina. Wal Mustafa yaqulu la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wannan hadisin shine aka yi ta maimaita. Ummul mu'minina tana gargaɗi, wa hiya turwi, tana ruwaito wannan hadisin, takan ce fa iyyakum wa iyyakum, tana wa wanda take kusa da ita gargaɗi. Kama ja'a fi riwayatin ukhra min riwayat al-hadithi bayan al-farq bayna al-iman wa zina wa karamu hadha, da darajan imani, wa khissatu dhaka. Faqad warada la yasriqu as-sariqu wa huwa mu'min. Ai barawa bai iya sata yana da imani. Yanzu mutum yana da imanin Allah na kallonsa zai ɗauki hansa ɗin wani? Ba ta ɗaukowa. Mutum na da imani Allah na kallonsa ya dubi takalmi mai kyau isa a jaka. A imani wannan ba zai yi ba. Wanda yake da imani Allah na jinsa, Allah na ganinsa, ya rabke mutum ya caje shi ya kwashe kuɗin. Ya ga mutum da kuɗi ya murɗe kan ya yar gefe ya kwashe kuɗin ya zuba a jaka kuma ya tafi wa daƙa da su. Kai, mai imani da Allah bai haka. To sai dai in bai san Allah ba kwata-kwata. Amma wanda ya san Allah gaskiya ne, ya yadda in an mutu za a tashi, in an tashi za a yi hisabi. Kai malam, ba yadda za a yi ya shiga ɗaki ya kashe mutum ya ɗebi kuɗin ya tafi da su ya je ya kashe. Ya ce Allah kai mu lahira. Kai, bai san Allah ba. Bai san Allah ba. Mai imani bai ya ɗaukan tsintuwa. Ka duba ba kowa, ka duba ba kowa. Ga 100,000 a kulle. Ha, tun wannan kuɗi nawa ne? Ka leƙa, ka leƙa ba mai so, sai ka ɗauka ka ƙunshi. Tun da irin wannan kuɗi ba ka sa aljihu, ba naka ne ba. Sai dai ka ƙunshi. To Allah jama'a, ko kun ga wanda yadda kuɗi? Mai imani ke. Ko kun ga wanda yadda kuɗi? Tun da kana da imani Allah na kallon ka. Ka wai ga haka ba kowa, ka wai ga haka ba kowa. Amma a lokacin zai zo maka kuma Allah na kallon ka. Ina za ka je da 100,000? Ai sai dai shakiya.
Akramakallah.
Na malam.
Inda mutum ya tsinci kuɗi kusa da shagon wani mutum, ya ɗauki kuɗin ya miƙa, ya nuna mishi ya karɓa, shi ya fita?
Eh. Ya ɗan fita, amma dai kenta ya san mai shago.
A'a, mai shagon ya ɗauki kuɗi, ba ka san shi ba, kamar misali a Madina.
E, kenta saboda masu shagunan nan ne. Ka gane ko kenta hukuma hukuma. Mai shago a tambaye shi, Allah ya gafarta malam, ko ka yadda kuɗi? Ce to wasu kuɗi na tsinta. Ya duba ya duba. Ya ce ni dai ban gane, ce bai yawan baka su. Saboda haka nan sai dai mun haɗa da hukuma hukuma. Dole masu anguwanni nan namu mu ba su abin nan mun su ji tsoron Allah, kuma mu dinga ba su amana irin wannan. Ce kai mai anguwa, in dai ka yarda da shi ka san shi ne, gashi nan. Kai misali in akwai wata hukuma ta kaza gashi, in babu ka tambaya ka tambaya babu, to kana iya samun wata cibiya ta addini. Jama'a, ga kuɗi na tsinta, ni ba ɗan anguwan nan ne ba, amana liman, amana ɗan kwamiti. In kun ji mai kuɗin nan ku ba shi, idan ba ku ji shi ba ku sa shi a aikin masallaci na, a lahira Allah zai ba shi abunsa.
Daga nan ka ɗaure suka tafi. Tunda har kai liman suka baka limanci, har kai suka ga mutuncinka a unguwa ka ce ku ne yan kwamiti, to ku da Allah ga amana. Tunda wannan kuɗi ni na zo misalin kila daga Kano ko daga Katsina, zan wuce Katsina ne ni abuna. Kaga ba zan zauna a nan ba, ko na zauna a nan ni babu yadda za a yi. Ko ɗin nan anguwan nan ga masallaci, na yadda da imanin ku, na yadda da kaza. Kuɗin nan in ba a samu masu so ba, ko sarrafa su a aikin Allah. Shi Allah ce Allah ga kuɗin ɗan talakin nan mun sai siminti da shi ko mun sayo kaza da shi, mun yi amfani da shi a ɗakin ka, ka ɗauki kayan shi ka bashi a lahira. Kuma ko kun kashe kuɗin ku, in mai shi ya zo za ku san inda za ku samu su. In ya haƙura ya bar masallaci, in bai bar masallaci ba, kusan duk inda za ku je ku samu kuɗin sa ku bashi. Tunda domin ba bayar ba shi faɗuwa suka yi. Ni dai na fi gamsuwa da haka.
Sai daga baya ka samu kana da lada, wanda ya kai yana da lada kuɗin wanda ya tsinta,
Eh? Me? Eh, shi mutum ya tsinta.
wanda ya tsinta ya kai ma masallaci.
Eh, kai ajiye masa. Ai shi ba lada yake ne ba, ya tsare amanan kaya ne, sai dai a bashi ladan tsare amanan kayan musulmi. Tunda mutum ya kare haƙƙin ne, wajibin mu kowanne ya tsare dukiyar ɗan uwan shi. To kako ba zan ga dukiyar ɗan uwana ban tsallake ta bambanta. Tunda ni ma bai halatta ya tafi ban dukiya na ba. To sai dai a bani ladan tsaron haƙƙin ɗan uwana kada ta salwanta. Don haka nan na ɗauka na kai wa ɗan uwana dukiyarsa masallaci, Allah ya biya shi a can lahira in bai zo ya karɓa ba. Ni kuma a dube ni ta ɓangaren tsare haƙƙin ɗan uwana. Ni Allah zai bani ta nan, amma ba wannan kuɗi ba, wannan kuɗi ban ko san komai a cikin su.
Assalamu alaikum. Malam, irin wannan kuɗin, a ce mutum ne ya zo guri sai ya yadda kuɗi, amma mutumin nan ba musulmi ba ne.
Eh?
Sai bayan ya tafi sai aka ga wanda ya zo gurin ya zo ya yadda kuɗi a gida.
Ai mutum ya zo wuri ba musulmi ba yadda kuɗi, wannan kuɗin su suka fi cancanta mu neme shi mu kai shi. Saboda mai kila ƙarshen ta dalilin musulunta su kira. Zai je ya gaya wannan shi ne ya kamata a ta neman inda yake har a samu a kai masa don iji labarin a halaƙun musulmai. Sannan komai yawan su ɗan tiriliyon ne a je a kai masa ga kayanka. A to sannuwa ne ungo ka bace a ai annabi Muhammad ne ya ce mana kan mu ɗauki kayan kowa. Haƙƙi ne, kai ɗan adam ne, ya ce mu tsare haƙƙin ɗan adam. Mu ba ma cin kayan da ba namu ba ba. Ba ma ɗaukar tsintuwa. Wannan abun da muka yi ma ba kai muka yi wa ba, umarnin oganmu muka bi. Shi ya ce mana kan mu ɗauki tsintuwa. Saboda haka nan ungo. In kuma aka fafutuka irin wannan ba a same ta ba, to kaga nan ne ya kamata ma a akkada ku nemi wannan yan kwamitin da ai ba za a yi liman ba, ba za a yi ɗan kwamiti sai masu hankali, masu ƙwaƙwalwa. A zauna a rubuta duk ran da kuka ji labarin mutumin nan ya ce eh shekara kaza kuwa rana kaza ga watan kaza wani mutum ya zo ya kawo mana kuɗi, ga alama tun da kila jaka har da wani kere a ciki. To shi ma ya zo yi bayani da kuɗinsa da kere a ciki da wasiƙa mai kama da kaza, babu shakka wannan kuɗinka ne, ga kayanka.
Kuma magana ta biyu, tun yana tafiya aka kuɗin ya fi shekara.
A wannan ko shekara nawa ne wannan in kai ta sama ya rage naka yadda za ka yi. Sai ka san yadda za ku je ku yi. Yanzu a gurguje labari ya zo anhu sallallahu bi hadha al-khususi qalu idza a guda ina saraka sariqu ne na tsaya kan sariqu ko ƙari akan mai zina wa mu'minu haka la yazni zani wa huwa mu'minu. Wannan mun yi bayanin wannan. To har sariqu ma ka duk da dai a huɗu ban ba magana ɓarawo ko maganar zina ne kawai. Wa warada ya zo a wani hadisi bi hadha al-khusus qawluhu idza zana ahadukum kharaja minhu al-iman. Nuna dai imani kan bar mazinaci fa gaba ɗaya akan sutale mutum daga imani. Imanin sa gefe kaga bai daga cikin masu rabota ba ana qad aflaha al-mu'minuna ba, mazinaci an cire masa imani.
A nan mun samu ƙari, ɓarawo ma an cire masa imani. Akwai wanda aka cire imani da yawa, amma yawa idan za mu tsaya su ne suka zo mana hadisi. Mu hasali ma ɗaya muke nema kawai, zinan muke magana muke nema. Mazinaci an sutale masa imani. Ta ko'ina shi ɗan zai iya ɓata shi.
Assalamu alaikum. Malam, wannan fasadi ya bayyana a duniya da yawa.
To.
Yanzu mu wani abu za mu ɗauka na mataki na gyara a karan kawunanmu na wannan fasadi da ya yawa? Duk ta inda aka ɓulla za ka ji mutum babu inda zai sha.
To.
Sai ya ji abubuwan duk gasu nan, gashi kuma yana so ya shafi waɗanda ma babu ruwansu, ga maganar ruwan nan ya ɗauke. Mu wane mataki za mu samu na gyara?
Matakin mu babba, kamar yadda muka ji maganan nan gata a hannun mu, mun ga hadisai ne da ayoyi. Mu ɗauki matakin gyara kawunan mu kawai tukuna. Ya zanto ni na tsira, kai ma mai maganan ka tsira, ko kuma abin da ya auku a da ba mu sani ba. Ko da an sani, don da dama kakan zama ka san hukunci amma tunani bai zo maka kai ba. Dan duk ji da kai ka san wannan abu ga matsayinsa, eh, haram ne, menene, amma a yanzu jikinka ya yi la'asar. Lamarin nan to yanzu ya za a yi? Muna fata Allah ya yafe cewar ainihin attaibu min adhanbi kamar la dhanba lahu. Mu abun da ya wuce mu danne, mu ci gaba da gyara gaba. Allah ta'ala kuma ya gyara mana. Yanzu wannan faɗan da ake yanzu, ni in yi faɗa da raina al'amaratu bisu'i, kai ma ka yi faɗa da taka. Sannan mu biyo ta kan iyalanmu wanda suka dole mu, ‘ya'yanmu, matanmu, mu ci gaba da ɗora su, tunda wannan aiki guda ɗaya ne, amma kafin a aiki da shi sai ɗauki lokaci. Matsalar guda ɗaya ce, amma kafin mu samu horo a kanta sai mun ɗauki dogon lokaci, tunda an bullo daga an daɗe a shagale, an daɗe a gafale. Sai mu ɗauki mataki daga kawunanmu zuwa iyalanmu zuwa yaranmu zuwa kuma wanda Allah ya ƙaddaro mana zama da shi, yana da sha'awan yana ƙaunar mu zauna tare, mu ci gaba da kira. Zamani yanzu na kira, zamani ne na karantarwa. Mu ci gaba da yin iya abin da za mu iya, kuma Allah ya iya mana, Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin المستحق الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ذو المجد والثناء، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، عصمني الله وإياكم والمسلمون من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وكم أذل الزنا من عزيز، وأفقر من غني، وحط من الشرف والمروة والإباء. عاره يهدم البيوت ويطأطئ عالي الرؤوس، يسود الوجوه البيضاء ويخرس ألسنة البلغاء، ينزع ثوب الجاه مهما اتسع، ويخفض عالي الذكر مهما علا. إنه شين لا يقتصر تلويثه على من قارفه، بل يشيل أفراد الأسرة كلها. إنه العار الذي يطول حتى تتناقله الأجيال. بانتشاره تضمر أبواب الحلال، ويكثر اللقطاء، وتنشأ طبقات بلا هوية، طبقات شاذة تحقد على المجتمع وتحمل بذور الشر إلا أن يشاء الله. وحينها يعم الفساد ويتعرض المجتمع للسقوط. وتصوروا حين تراودكم أنفسكم الأمارة بالسوء، أو يراودكم شياطين الجن والإنس للمكر. تصوروا موقف العبد الصالح حين راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. أجل، لقد رأى الصديق عليه السلام برهان ربه، وصرف الله عنه السوء والفحشاء، وعده في عباده المخلصين. وفي مثل هذه المواقع يبتلى الإيمان، وفي مثل هذه المواقف يمتحن الرجال والنساء، وفي مثل هذه المواطن تبدو آثار الرقابة للرحمن. وهل تتصور يا عبد الله أنك بمعزل عن الله مهما كانت الحجب وأيا كان الستار؟ كلا، فالله يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وهو الذي يعلم السر وأخفى. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن علي رقيب. إخوة الإسلام، ومستهل الزنا في الإسلام كافر خارج من الدين، والواقع فيه من غير استهلال فاسق أثيم، يرجم إن كان محسنا، ويجلد ويغرم إن كان غير محسن. لا ينبغي أن يدخل فيه الوساطة والشفاعة، وينهى المسلمون أن تأخذهم في العقوبة الرأفة والرحمة. وأمر المولى جل وعلا أن يقام الحد بمشهد عام يحضره طائفة من المؤمنين ليكون أوجع وأوقع في نفوس الفاعلين والمشاهدين. قال تعالى: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa annabi daraja da waɗanda duk suka yi imani da shi. ‘Yan uwa, Allah ya tsare mu da musulman duniya gaba ɗaya daga alfasha, wacce ta bayyana daga ciki da wacce take ɓoyayya. Wa kam azallat zina min afifi. Sau da dama zina ta ƙasƙanta mai mutunci. Sau da dama zina ta talauta attajiri. Tun daga inda mutum ya fara neman mata, to ko za ka ga kashe kuɗinsa da bukatunsa ya ninku. Kuma ƙarshenta dole ya haɗa da ƙamuya-muya. Wa hatta min sharafi wal muru'ati wal iba'i, da dama zina ta zubar da mutunci masu mutunci. Abun kunya zina ya hadimul buyuta, yana rusa gida ko gidaje. Tun da zai zama kila kana da ga yayyanka, ga ƙannanka, ga babanka, ga baffanninka, ga menene ɗinka. A ƙabilar ku aka samu ɗaya fanɗararriya ko ɗaya fanɗararre ya je yi muku zina, gaba ɗaya ɓata muku zuriya. ‘Yarka sai ta zubar maka da mutunci, ɗanka ya zubar maka da mutunci, ya zubarwa da danginka gaba ɗaya mutunci. Tun da kada ka zaton zai tsaya gidanku kaɗai, har babban nai, har kawun nai, zina takan janyo zubiyar mutunci. Wannan dole ma a tsaya tun da za kamar da ɗan uwa can abun ya kama shi ce wai me ma ne abun yi wannan mu fara daga ƙasa. Tsakanin da Allah tambayi shi ta zo ne a gaba kamar yadda ya kamata kullum huɗu ba, to ya zo da wannan tambayar ɗin. Zina da dama ta zubar da mutunci masu mutunci. Takan sa mutum dole da ina magana yana cika baki ina magana, yanzu dole ya shiru. Musiba ta shafe shi. Sai dai don abu ya same ka ba za ka shiru ba, tun da kai ba komai ne ba. Abdu ka baƙi al'abidi, bawa ne kai ma kamar sauran bayi. Kana neman ainihin ka shiga cikin kaskantattu, Allah ta'ala kila ya gafarta maka, amma a duniya dai dole ka san da kanka ƙasa. Zina na ɓata fiskokin masu mutunci. Zina kan sa mai baki ya shiru.
Inda akwai mutunci, ka rabu da marasa mutunci. Ba da su ake magana ba. Ana magana da masu mutunci ne, masu gidaje, masu mutunci, ma'abota mutunci. Zina yanzu thawbal jahi, yana cire mutum rigar alfarma, rigar daraja. Duk inda daraja su ta kai. Sai dai ba za a yi irin abin nan ba, a to ai dan gidan alhaji ne, a rufe asiri, dan gidan malam ne, kada ku bari mutane su je yar malam ta aikata kaza. Wannan maganan ta fi yaɗuwa. Da a ce a rufe asirin nan, wanda a ce a tona ai abin da za a yi. Shi ya fi sauƙi, domin ana ce ma sirri ne sai ka ji nan yadda ka san wutan ƙaiƙai haka take riba. Ana zaton ta mutu tana ci a ƙasa, tana ta ci a ƙasa, ce a ku zo ku ji a sarari ga abin da ya auku. Saboda haka nan zina na jinya wa yakhfidu an dhikri, mai suna zina ta tankwasa shi ƙasa mahama ala. Innahu shay'un, zina ɓatanci ne. La ya katasiru talwifu, ɓatancinsa bai tsaya alaman ƙarafahu akan wanda ya aikata, sai ya shafi dangi kaf. Bal yushinu afradul usra, sai dai kada wani ce zamanin masu mutunci yanzu na kwalliya ake da ita. Yassa na da farin jini, yaransa ana son shi ko ina. Zina aure masu mutunci al'aru alladhi yatulu hatta tatanaqalahu al-ajyal. Dan za a dinga ruwaitan abun kakanni jikokin jikoki. Bintisharihi da watsuwan zina, to hala za ta tsoke. Ba zina ce zana ce janyo ba yanzu kaga ba da yin aure ba. Sai mutum ya zauna ya samu shekara 50, mace sai ta samu shekara 40, shekara kaza, da ina take tsira? Zina ne. Zina ce ta sa dole kaga aure ya zo, mace sai ta kai wani shekaru da damu da aure ba. Mutum zai samu shekaru ba ruwan shi da aure, akwai magana a ƙasa. Masu iya kamewa kaɗan ne, kaɗan ne. Watan shau tabakatun, za a samu jama'a marasa mutunci. Tabakatun shadda. Zina kan janyo a samu irin wasu jama'a masu jin haushin al'umma. Tunda to shi ɗin nan ya riga ya yi zina. Ko shi ɗin nan bai da uba. To ka san ko bai ganin wani uba da daraja. Duk ɗan zina bai ganin wani tsoho da mutunci. Tunda shi bai da tsoho. Bai da tsoho, bai da tsoho, bai ganin wani da mutunci. Mazinaci so ike kowa ya faɗa ciki. Mazinaciya tana son ta ɓata kowa a zama ɗaya. Da haka sai kaga an samar da wata jama'a ana jin haushin duk wani mutumin kirki, a haƙe ake da shi, shi ma a samu a ɓata shi. Ana iya taron dangi yadda za a ɓata yarsa, ce aha, magana da ya dame mutane kaza, ga yarsa nan, ai ita ma kaza take. Wannan mai janyo haka, ana haƙon babanta, ana haƙon gidansu gaba ɗaya. Akwai gidan da za ka iske ana haƙonsa, ba su ne sarakan kamewa ba, ba ka isa kai magana da 'yan gidan ba, ka bari kawai. A shiga ta nan, a fita ta nan, a haɗo ta nan, a mene ta nan, sai a waye gari an zuge ɗanka ko an zuge ‘yarka ta lalace sama da ma lalatattu. Mai ce to yanzu a yi karatu da kyau. Tunda menene duk karatun da ake yi ga 'ya'yan sana karatu bai sa a gane. Shi masha Allah. So saboda haka 'ya'yan zina suka yi yawa, mazinatan suka yi yawa, mutunci suka tsaya su haƙi jama'a. Duk mazinaci mafi yawa yana son a yi abin yawa, tunda in musifa ta yi yawa ya ta gani. Kila ta yi sauƙi. Wahinaha ya Ummul fasadu wa ya'taridu al-mujtama'u lis-suquti. Tasawwaru, ku kaddara, tarawidukum anfusukum al-amara bisu aranku in ta kala muku haka, aw yurawidukum shayatinul jinni, ko shaydanun aljanu su neme ku. Musamman yanzu irin samarin nan wanda dan uwa yake magana, hajiyoyi sukan kira su gida su yi musu girki. Idan suka yi musu girki su ce ga abin da suke nema a gare su. Ko to ni ban taɓa sanin wannan ba sai yau.
Wallahi ya zama ruwan,
Kawai ni na san wannan maganan tun zamanin Annabi Yusuf.
wallahi ya zama ruwan dare malam wannan.
Ya zama tuwon dare, to ka ji ma ashe ma an san magana ni wallahi ban taɓa ji.
Ustazai da yawa sun faɗa cikin wannan abun malam.
Za ka ga hajiya ba ta komai, tana kila tana kasuwancinta, tana menene ɗinta, za ga tana kulla abu wata kada yawo. To ƙarshen ta ta ba shi abinci, ta ba shi kuɗin kashewa, ta yi masa ɗinki, ƙarshen ta nan shi kuma zai zauna. Ga kuma nan ta yi ɓanna. To duk lokacin da irin waɗannan shaiɗanu samari, to dole ku ɗauki mataki a kai. Yan mata dole a ɗauki mataki a kai, domin ku ake target yanzu. Ku ne kuka taso yanzu ana neman kuma a dulmiyar da ku kaman kowa, yadda suka dulmiya suna neman kuma sai kun dulmiyar. Hina rawadatu tasawwaru. Eh? Hada matan aure ma?
Wallahi abin malam ya wuce tunani sosai.
Ya zo da tunanin mai tunani. Subhanallah. Wani na magana har matan aure yanzu.
Don malam majority wanda matan.
Don na tuna wata rana wani likita yana gaya mai ke cewa sai malam dan Allah in kun je ku dinga bayani da kyau. Mata an saka ba sai su dinga bugo mana waya, yaya an saki miji na zaka aure ni? Likita ne zai sami ce don Allah malam ku dinga bayani a waje ba da ce mata fa yanzu matan auren nan sun lalace. Ina ji ya gama magana na ya fi shekara 5. Mun je wani wuri ne da shi. Yake ce min dan Allah a yi wa mutane jawabi ga fa halin da duniya take ciki. To saboda haka nan ya kamata samari ku dinga yin kamar yadda Annabi Yusuf abin da ya same shi, shi dole ne kulle shi aka yi kako nan kai ba kulle ka ba. Ta gayyace ka ne ɗakinta. Da sunan ko menene da sunan ta gayyace ka, ita wannan ina mata hidima ne. Kun san dai tarihin Annabi Yusuf. Ta tashi ta ce masa gashi gashi gashi, ice ma'azallah. Allah kiyaye. Ubangiji da ya hana ni. Kuma nan take da ya tuna Allah as-sami'u, ya tuna shi albasiru, nan take Allah ya kartar masa. Shine aini ke cewa aini yadda yana tuna Allah shikenan Allah tafiyar da ra'a burhana rabbih. Wa fi mithli hadha al-mawaqi' irin wannan wurare yubtala al-iman, nan mutum ke samun jarrabawa. Ake samun jarraba. To ma ƴan uwa suna ta maganan wata magana da ce wai har matan aure. Har matan aure wai yanzu abin da ke. Malam ba dole ne mu shiga masifa ba. Muna ta maganar musiba, muna ta maganar musiba, mu koma ga Allah. To ina ne za mu koma ga Allah? Gidan shi za mu je mu tare? Ko kan dokokinsa za mu dawo? Dole in an ce mu koma ga Allah, mu koma mu bi dokokin Allah. Mu tsare abin da ya ce, mu bar abin da ya hana, shine komawa ga Allah. Ba wai za mu kwashi kayan mu tafi wurinsa ba. Wa fi mithli hadha al-mawaqif yamtahinu ar-rijal wan nisa. Mata kan samu jarrabawa, maza kan samu jarrabawa. Wa fi mithli hadhihi al-mawaqif tabdu athar raqaba. Nan ne mutum zai yi la'akari da dubin Allah. Wa hal tatasawwaru ya Abdullahi annaka bi ma'zilin anillahi? Kana zaton kana nesa da Allah ne, Allah bai ganka ba. Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mai magana na gana duk lokacin da ka kaɗaita ba kai kaɗai ne ba, kana tare da Allah. Yan uwa musulmai, a gurguje, wa mustahillu zina, mutumin da ya halartar da zina fa kafiri ne. Yace zina halal ne, wannan kafiri ne. Mai aikata zina akan sako ne, to shi wannan akan ce fasiki ne, mai saƙon Allah. Idan aka kama shi dai kowanne iri da wanda ya halatta, wanda bai halatta ba shine ake jefe shi. In matashi ne ko matashiya, a yi musu bulala da shekara 1. La yanbaghi an yadkhula fihi alwasata, bai halatta ayi alfarma a wurin wanda aka mashi da zina, ba alfarma. Mutumin duk da yi zina, wani ya zo ya nemi alfarma, ya nuna mulki ko ya nuna kuɗi, ya hana a tsere masa da haddi, to wannan mutum ya saba wa Allah wanda shiga tsakanin. Ayoyi da hadisai na da zuwa kan wannan mummunan laifi. Allah ta'ala ka taimake mu, mu tsaya mu tsare kawunanmu, mu tsare gidajenmu iya daidai ƙarfinmu, da wanda yake a ƙarƙashinmu mu tsare iya abin da muke iyawa. اللهم احفظ بيوتنا من الفتنة ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعفاف في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا والشفاء من كل داء. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم قبلنا وتقبل منا وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد.